Me za mu iya a aikace wa kanmu da al'ummarmu? Ya za mu yi mu ƙara kusantar da al'ummarmu zuwa junanta, al'ummarmu ta musulmi, al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ummatul ijaba, ko al'umma ta dukkan ɗan adam ma da ɗan uwansa ɗan adam. Ya za mu yi mu kusantar da juna, mu rage zafin gaba, mu rage zafin kiyayya? Ya za mu yi mu zama masu amfani kullum? Menene amfanin da za mu ƙaddamar wa ɗan uwanmu? A dalilin haka muna wannan watan da muke ciki yanzu a Jimada Thaniya, nan da ƙasa da wata ɗaya, insha Allahu akwai munasaba da ake kiran shi a Yawmul Kiswa, wato watar tufatarwa, ya zama wata ne na tufatarwa. Da haka ina sanarwa daga wannan wajen a nan Abuja, duk wanda yake da tufafi fiye da biyu, uku, ya ga zai iya ba da ɗaya don a kai wa ‘yan uwansa wanda ba su da shi. A wanda yake da halin sayan rigan sanyi ko bargo, don mu nan muna Abuja ga nan cikin fanka muke ma wasu suna zufa yanzu haka a wasu garuruwan mu, wasu na nan a bakin garwashin wuta suna jin ɗumi, ba su da suna cikin matsanancin sanyi. An ce sanyin da ake yi yanzu bana a wasu garuruwa an daɗe ba a ga sanyi mai tsanani irinsa ba. To kada zaman Abuja ya shagaltar da mu daga waɗancan 'yan uwan namu, mu yi ƙoƙari mu ba da gudunmuwanmu na tufafi, ba kuɗi ba, na tufafi. Ko kuɗin ne kake da shi ka mai da shi tufafi, ka sai atamfa ko ka sai ƙyalle ka kawo. Wannan shahar ne na kiswa, na tufatarwa. ‘Yan uwa za su sanar da wuraren, don in ne wannan jawabin kaɗai na tsaya a haka jawabin bata wadatar ba. Amma in Allah yadda na hangi ‘yan uwanmu na masallacin ‘yan tumatir, ‘yan tumatir ake cewa ko? Inda malam ke karatu, na hangi ‘yan uwa. To wannan masallacin da wannan masallacin da wanne kuma? A'a, guda biyu ko uku sai a ware su, sai su zama duk wanda yake da tufafi nan zai kawo. Masu Malam Mustapha za su kawo buhunhuna yau ko gobe. Duk wanda yake da tufafi ba abin dariya ba ne. A komin ƙanƙantan abin da kake da shi, mu tashi daga al'umma mai karɓa zuwa al'umma mai bayarwa. Akwai waɗanda idan ana maganan bayarwa suna jin kaman ba da su ake yi ba. Shi kuma wannan ya saba da thakafar musulunci. Ba haka tsarin musulunci yake ba. A tsarin musulunci ba wani wanda ba a yi da shi in an ce a bayar. Sannan in za a bayar ana ba da abin da ake so ne. Ko? Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya sa wata tufafi ta yi masa kyau, sallallahu alaihi wasallam duk wani abu da Sayyidina Rasulullahi ya sa dole zai yi masa kyau. Ta yi wa sahabbai kyau, suka ji kyan dacewan tufafin. Sai ana idar da sallah wani ya tambaye Sayyidina Rasulullahi, ya Rasulullahi ka bani wannan tufafin. Ita kenan a jikinsa sallallahu alaihi wa sallam. Kar mu manta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zamanin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ba a saba yin riga huɗu biyar ba. Mai ka tufafi da yawa shine mai biyu. Mai tufafi da yawa shine wanda yake da biyu. In tufafin zaman gida da tufafin ibada zuwa masallaci. Amma yawancinsu ɗaiɗai gare su. Wasu ma da su da iyalinsu tufafinsu ɗaya ne. Dukanmu mun san kissan sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Sayyidina Mus'ab ibn Umair, da lokacin rasuwan shi da yanda aka riƙa neman yanda za a rufe shi.
Babu ma isasshen tufafin da za a rufe shi, likafanin da za a rufe shi ma babu. To mu kuma wanda muka ci albarkan waɗannan bayan Allah, ba wani a wajen nan wanda ba da tufafi fiye da ɗaya. Saboda haka ashe ba wani wanda aka ɗaukewa iya bayarwa sai dai in ba da zuciyan bayarwa. Saboda haka yan uwa, daga yau za a bar abin kawo gudunmuwan tufafi, duk wanda yake da su ya kawo. Akwai yan uwa da suka tanaji kansu, suka ba da kansu, su kuma za su wanke, su gyara, su goge, kuma su aika wurin waɗanda suke ganin sun fi buƙata gwargwadon ijtihadin su. Saboda haka kamar yadda na ce, wannan masallacin insha Allah zai zama ɗaya daga ciki. Imam, an yadda ko? To mun gode. Kuma duka duka tarawan ba zai wuce kwana 10 ba. Idan wancan ya ga zai iya sayan dila ma na shadda ko dilan atamfa, an gode. Wa in zittumu fallahu akramu za'idi. In ya ga zai iya siyan dilan gwanjo, kayan sanyi, an gode. Allah ya saka da alkhairi. Duk abin da mutum zai iya ba iyaka, ba wai dole sai tufafinsa kawai ba. Allah ya karɓa mana.